Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 25. Murmushi ta yi tare da miƙewa ta fice biyo bayanta. Honey, a ina ka samu key alhalin ka bani ajiya? Ina da wani da shi ne amfani. Ok, amma fa ka bani mamaki. Ki ajiye mamakin a gefe, idan mun kaɗaice sai mu tattauna. Driving ta ci gaba da yi, sautin waƙar Turawa na tashi a hankali, tana bi cikin motsa kai. Ruma Sa'u kuwa ji take kamar ta makure ta, saboda haka nan kawai take ba ta haushi. Honey, ƙanwarka ba ta son mutane. Ko ni ce take yi wa haka? Anya kuwa, Baby Ruma tana da saurin sabo, don ke ma shaida ce sadda na fito ai samun ku ne kuna fira. To ai da fitowarka ta ɓata rai, gashi nan har yanzu ta ƙi magana, sai harara take zabga min. Kai malabi ba, mai Ruma kam idanunta ba na harara ba ne. Shikenan honey, mu bar zancen. A in ta nuna maka za ka yarda. Ni kam na faɗa masa ban san. Kulle mata baki Hamid ya cikin wayan cewa ce, "Is okay my Ruma. Na fahimce ki, da mun je zan wuce da ke wurin shakatawar. Na nuna miki abubuwan tare da amfanin su." Motsa kai ta yayin da Labiba ta ja siririn tsaki. "Honey, mami ba ta nan, da uncle muke zaune." "Okay to, sai mu gaisa da shi, da fatan little Ruma na nan." "Eh, daga ita sai Nur, ta tafi duba jikin Dada." "Ayya, Allah ya bata lafiya." "Amin. Ka san Dada ta koma Najeriya?" "Ikon Allah. Ba mu taɓa maganar ba, amma dai kin ce ma ita mami 'yan Maroko ce ba? To me ya haɗa ta da Najeriya?" "Eh, babanta ɗan can ne, mahaifiyarta kuma 'yar Najeriya nan cikin Gombe. Yanzu haka wannan zuwar nata shine na farko, saboda Dada bata taɓa yunƙurin nuna masu asalinta ba, kuma ba su rayuwa da mahaifinsu a ƙasa ɗaya ba. Mami ce ta nemi inda yake har Allah ya sanadin haɗuwarsa da uncle a can Maroko lokacin da aka tura shi wani aiki na wata 6 daga UK har Allah ya kulla auren su." "Na fahimta, alright. Amma Little Ruma, mami ta biyo ko? Dan na ga Jawad da Nur suna da bambancin launin fata da na kamanni." "Eh, ta biyo mami ce, tamkar an tsaga kara. Su Nur kuwa uncle suka biyo. Shi yasa kake jin tana kiran su da baƙaƙen fata." Ta so tsokana ba? "Mami manya, kin ga kusan shekaru 2 muna tare da ke, amma ban taɓa ganin ta ido da ido ba. A kullum na je akwai uzurin da ke hana haɗuwar mu. Maman mu kenan, ita ko barci take sai dai baƙo ya jira ta tashi, balle kuma a ce tana hidimar uncle. Wannan kam ko mu ba ta da lokacin mu. Shi ya sanya ma yake cewa ko aljanna ita ce matarsa. Lalle uncle yana jin daɗin zama da ita. Faɗa ma ɓata baki ne honey. Ga ta 'yan ra'ayi, don har yanzu ba ta taɓa zuwa wurin danginmu ba, amma fa kirkinta ya karaɗe dangi domin tsarabar su daban ne. Idan uncle zai zo ga kyauta sam abin hannunta bai rufe mata ido ba. Kaga dalilin kyawun halinta ne yasa daddy na amincewa uncle ya taho da ni. Ashe sanadin samun abincin ruhi na ne." Murmushi Hamid ya Ruma Sa'u kuwa ta fashe da dariya tana maimaita kalmar abincin ruhi a fili. "Yes baby Ruma, Hamid ya tara komi na samun gamsuwar ruhi, shi ya sanya na bashi sunar kai tsaye abincin ruhi na. To ai sai ruhin naki ya cinye sama gani." Ta ambata cike da yarinta don bata fahimci inda zancen Labiba ya dosa ba. Murmushi suka yi tare da sanja harshe zuwa Turanci, suka ci gaba da firarsu ta masoya, inda Labiba take zube masa irin halin da ta shiga sadda baya nan, domin da ƙyar ta samu ta tsallake semester, dan sai da mami ta tsaye a kanta. "Mai Labiba, soyayya baya hana karatu. Idan kina son mu shirya, to ki mai da hankali a karatunki. Haka zai ƙara miki ƙaunarki, haka zai ƙara min ƙaunarki, domin na san zan auro mai ilimi ta kowane fanni." "Insha Allah honey, zan ba mara ɗakunya." "Very good. Ina son mai Ruma ta so mu halarta islamiyyar ku. Idan mun fito ki kai ni in ga shugaban makarantar." "Ok, Allah ya taimaka." "Amin. Sannan za ta soma zuwa school, amma ina son sai ta iya Turanci, dan Hausa ne a bakin taram sai kuma Fulatanci. Wai honey, ya kuke da yarinyar? Dan na ga baka taɓa yi min zancen ta ba, sai kawai na gan ku tare." "Na ce a sane zan sanar miki da komi nata, don haka ban son ki sake yi min tambayar da ya dangance ta." Juya kai ta bata sake magana ba. Haka ita ma Ruma Sa'u shiru tana sauraron sa. Amma tarin tambayoyi ne cike a ranta, kuma tana jin tsoron yi masa ya ce mata sarkin surutu. Suna shiga gidan uncle, Ruma suka soma gani zaune wurin lesson teacher. "Uncle, kalli wancan mai kyau tana karatu, ni ma wurin ta zani a koya min?" Ta ambata cikin ɗoki. "Ita ce Little Ruma, dama wurinta na kawo ki. Fito Malabiba ta kai ki wurinta." "Ni kai zaka kai ni." Ta noke cikin seat tana kallon idanun Labiba.
Murmushi ta sakar mata, "Ƙanwata, me yasa ba kya so na kai ki?" Har ta buɗe baki za ta magana, sai kuma ta fasa, ta kuma lafewa a cikin seat. "Faɗi laifin da ne maki, sai na baki haƙuri, kin ji bebin mu? Ni baki min komai ba." "To in haka ne, taho na kai ki gurin Little." Kallon Hamid ya ɗaga mata kai sama, sai ta buɗe ƙofar ta fito. Labiba da Hamid su ma suka fito. Tun kafin su iso, Little ta taho da gudu ta rungume Ruma Sa'u. Cikin harshen Larabci take cewa, "Na samu twin sister. Aunty Labi, a ina kika samu ta?" "Sarkin karaɗe, ki nutsu, dama wurin ki ta zo." Sakin ta tana kallon ta sama da ƙasa, ta ce, "A ina kika san ni? Ni ban yi wannan jagwalgwalan maganar ba," ta furta cikin tura baki, dan Larabci Little Ruma ta mata, saboda ɗaukar ta Balarabiya ce, domin ta ganta cikin da shigar Larabawar. Dariya Little ta fashe da shi, ta dawo Hausa. "Ai ban ji kina jin Hausa ba, sister." "Ina ji mana." "Okay, to, a ina kika sani?" "My uncle ne ya nuna min hotonki, shine kawai na so masanki." "Wow, thank you dear. I love you so much." "I love you too." Da amsa mata don ta fahimci abin da ta ce ita ma. "To Little, tunda kin samu yar uwa, kin manta da ni, ina miƙo daban gaisuwa." Kulle fuska ta cike da jin kunya, ta ce, "I'm sorry uncle, ka dawo lafiya?" "Lafiya lau." Ya amsa cikin murmushi, musamman da ya ga Ruma Sa'u ta saki jiki da ita. Labiba ta wuce ciki don haɗo wa Hamid abin motsa bakinsa. Ya ƙaraso cikin wata baranda mai yalwar iska ya zauna. Dama a nan suka saba zaman duk in ya zo fira. Daga inda yake yana sauraron karatun da ake wa Little na lissafi. Ruma Sa'u kam na hikimce a gefe, ta natsu cikin sauraron karatu kamar ita ake yi mawa. "Honey, ina ta zumuɗin ganin ka, amma na lura hankalinka na ga baby Ruma, sai ka ce wacce Little za ta ɓatar." Labiba ta ambata cikin haɗarai. Sassabit nasa ya cikin jan numfashi, still idanunsa na kan Ruma Sa'u, wacce ta dage sai rubutu take yi ma. Malamin Little na gyara mata. Murmushin da ke hangowa a saman fuskarta ya fi komai faranta ruhinsa. "Honey, an yarinya can kanwarka ce ta jini kuwa?" Labiba ta sake furtawa cikin bayyana fushinta a fili, domin ya bayyana a muryarta. Fuskantar ta yi cikin murmushi, ta kuma ɗaure fuska. Hannunta ya kamo ta janye da hanzari ta rungume su a ƙirjinta. Idanunta sun cicciko da ƙwallon. "Doka da ke kuka dear." "Wani dole in yi kuka, kuma tun da ka je gida ka samu wata, gashi nan kana shirin matsa min ƙasa a ido." "A Alabi ba, ke kaɗai ce ke mulkin zuciyar Hamid. Giyar da ba zan taɓa haɗa ki da kowa ba, sai bisa ƙaddara wadda shi ɗin rubu." "Honey, ba na son zancen ƙaddara a lamarinmu, don Allah ka dinga sanya lafacinsa fiye da ambatanta." Labiba, ita rayuwa idan baka tuno ƙaddara ba, tabbas ranar da ta zo maka zaka fice tunaninka. Wani ma ga sanadiyar gushewar hankalinsa kenan, saboda tun farko yana da raunin imani, ya kasa shigo da samuwar kaddara a rayuwarsa. A kullum shi dai hangensa nasara ce sama da komai. Duk abin da yake so baya sanyo rashin tabbacinsa. Honey, hangen nesan ka gami da dawo da mutum tafarkin gaskiya su ne tsanin ginin ƙaunar ka a ruhina. Ba zan gaji da gode maka ba, saboda na amfana da nasihohinka ainihin. "Babu komi, abincin ruhin Hamid." Ya farta cikin jan ɗinta. Motsa yatsunta ta yi suka ba da sauti, ya kalle ta sosai. "Ya dai madam, da magana kenan?" "Eh, all s." Ya matso da kunnensa yana karkaɗe su. Jiya baya ta cikin dariya, sannan ta ce, "Dama zan sanar maka irin natsuwar da ya wadaci jiki da tsokana ne a game da azumin da na ɗauki da marayi. Hakika na amince babu abin da ya kabartar Allah samun natsuwar ruhi. Tabbas dukkan tsanani samun rahamarsa yana ga Allah mai mulkin kowa da komai. Honey, wallahi ban fi sati da soma yin azumin ba, natsuwa ya kame ruhina. Hatta da mami sai da ta yaba ganin yadda na daina missing ɗin sallar subahi, kuma ina gabatar da dukkan ibadata a cikin lokaci. Mami na burin ganin ka ido da ido saboda taimaka godiya wannan hanya mai bullewa da ka jagoranci dora ni akai. Na gode sosai, Allah ya bar mu tare ya kuma ci gaba da bawa 'yan mata da samari ilimi mai amfani, wanda idan shaiɗan ya zo ya so ya ribace su, ɗayansu zai dawo da ɗan uwansa akan hanya madaidaiciya. Amin ya rabbi. Labiba, ita zuciya mugunyar nama ce, idan ta gyaru dukkan jiki ne ya gyaru. Shi ya sanya kika ji ana cewa bawa ya yawaita addu'a akan Allah ya sanya ya fi ƙarfin zuciyarsa. Haka ne, Allah ya ci gaba da datar da mu. Amin. To Honey, baka amsa min tambaya ta ba. Ta me ba?
Yadda kuke da Baby Ruma. Malabi ba ho, to tunda dai kin matsa sai kin san wani abu akan mai Ruma, bara na sanar maki a taƙaice. Ruma Sa'u dai mahaifiyarta ta rasu saboda halin da ta shiga na gogewar tunani. Sai su momi suka zame mata garkuwa, inda suka ɗauki nauyin kula da dukkan lamuranta. Yanzu haka tana rayuwa ne bisa mantuwar tunani. Duk abin da ya gudana gare ta shekaru 13 baya ta manta su, sai wanda take kan yi yanzu wanda bai gama cika shekara 1 ba. Ikon Allah, amma na tausaya mata. Ya Allah ya bata lafiya ta dawo tunaninta kamar kowa. Amin. Gaskiya na ga tana wasu lamurra kamar mara wayo. Da wayanta. Shagwaba ne kawai ya so yi mata yawa. And please, maganar ya tsaya tsakanin mu, kin ji hat? Insha Allah babu mai jin lalurar da ke tare da ita. Godiya nake haske na, babu komi. Amma honi, me zai hana wancan yaron ya zamo malaminta tunda kaga apartment ɗin ku ɗaya, kullum zai iya zuwa karatu ba tare da gajiya ba. Me kika sani game da shi? School ɗin mu ɗaya, amma na wuce su da shekara 1. Yana karantar engineering, yana da hazaƙa sosai. Na san haka a bakin cosmate ɗina wanda ɗakin su ɗaya ya ce guy ɗin ya samu nasarar zuwa UK ne bisa tallafin scholarship. Ɗan Zaria ne, mahaifinsa talakawa ne, shi ya sanya ya mai da hankali akan abin da ya zo yi. Baya da aboki sai Sahal, wanda shi ma ɗan ɗakin su ɗaya ne. Yana da kamewa fiye da tunani, wannan dalilin yasa na roƙe shi da ya zo yana yi wa Little lesson akan lissafi, saboda ba ta gane darasin sam, kuma yakan koya mata karatun addini dan babansa malami ne, yana da sani akan addini. Masha Allah, in haka ne na samu wanda zai soma koyar da Baby Ruma kafin ta soma halartar makaranta. Yes, hakan zai fi, kuma kai ma sai ka ƙara zamowa malaminta tare da ke ba? Dariya ta ta kalli inda suke ta ce, sai ka fidda mata tsanata a ruhinta, sannan zan shiga jikinta na zamo malamarta a fannin turanci, don ka san madam ɗin taka ko ɗiyoyin turawa su ja baya. Kilaf ya sanya suka kyalkyale da dariya. Sun shagala da hira ba su san sadda Malam Usman ya sallami su Ruma Sa'u ba, shi ma ya tafi. Wake waye sunarki? Little ta tambayi Ruma Sa'u. Sunar mu ɗaya, amma Uncle Hamid na kira ta da Baby Ruma. Daddy kuma baby na, Mommy kuma daughter, sai Uncle Mahmud kuma mental, amma Mommy ta yi masa faɗa ya daina ce min haka. Lalle kina da suna da yawa, ni kuma Little ake ce min ko Ruma. Mami ce kaɗai ke kira ta da antina. To ina maman take? Ta yi tafiya dubo jikin mamanta. Allah dawo da ita lafiya. Amin. Zo mu shiga kicin, ina jin shanti. Ni kuma girki zan yi mai daɗi. Ke za ki ƙone fa? Haka mami ke cewa idan na shigo kicin. Ni kam tare da momi na muke girki. Wata rana ma ni kaɗai nake dafa abin da zan ci kuma mai mugun daɗi. Mu je ki nuna min kicin ɗin in dafa mana ki ji irinsa. Oke, mu je in gani inda gaske ne. Ke bana ƙarya, tambayi uncle ki ji. Kowa ya sani da faɗar gaskiya, saboda mai ƙarya ɗan wuta ne, kuma an ce ko da wasa kai ta haramun ce. Eh, na sani da Malam Sharif na yi mana wa'azi a Islamiyya. To kada ki sake ce min ina ƙarya. Ban sakewa twinses. Dariya suka sanya cike da yaranta suka shige kicin. Ruma Sa'u ta kayan vegetable sai ta ce bari ta yi miyar ganye da farar shinkafa. Ita da Little na zaune gefe sai binta da ido take yi. Kimanin awa 1 kicin ya ɗauki ƙamshi, Little ta soma tsalle cike da murna ganin abinci ya kammalu. Dama kaɗan ta masu suka zuba a plate suka baje a falo. Suna tsaka da ci ne Abi ya shigo. Ganin yara biyu iri ɗaya sai ya shiga ruɗani. Little Ruma ta taso da gudu ta ɗane sa. Abi, kaga ƙawata kuma sunar mu ɗaya. Ita ce ma ta yi mana girki mai daɗi, zo mu je ka ci kaji, har ya fi na Anti Labi daɗi. Ajiyar zuciya ya sauke ƙaraso, Ruma Sa'u ta sunkuya ta gaishe shi. Ya amsa cikin ƙare mata kallo dan ganin yayi har ta fi Little kama da mamanta. Yana shirin jefo mata tambaya ne Labiba ta shiga tana kiran Ruma Sa'un dan za su wuce gida. Labiba, a ina kuka samo mai kama da mamin ku fiye da Little? Kanwar Dr. Hamid ne da zai dawo ya taho da ita. Ok, amma zan so ganin Dakto don yi masa tambayoyi. To bari in sanar masa yanzu. A'a, ko ba yau ba, idan ya samu lokaci, kya ce ina son ganin sa. To uncle. Little Ruma fa? Ta makale sai ta bi su Ruma Sa'u, haka nan Labiba ta ƙyale ta suka tafi tare, inda suka yada zango a babban makarantar Islamiyya wacce take mallakin ƙasar Turkiya. Ana koyar da karatun addini sashi-sashi. Bayan sun gama da makarantar sai ya wuce da su wurin shaƙatawa. A nan suka samu abokanan wasa suka yi tawa lilo, amma Hamid ya hana Ruma Sa'u hawa har da hawayenta, amma fir ya hana ta, don ya ce ta girma da wasan yara.
Dan za ta girmi Little da kusan shekara 3, don kawai yarinyar na da girman jiki ne ta kamo Ruma Sa'u tsawo. Da za su dawo ya cika su da kayan kwalama, hakan ya taimaka wurin sakin jikin Ruma Sa'u ta daina fushin na hana ta lilo da ya. A bakin gate ya sauke su Labiba ya wuce da motar gidansa, sai da ya ɓace sannan Little Ruma ta yarda suka shiga cikin gida. Abi, gobe gidan su ƙawata zan yi ne tunda muna hutun makaranta. Abin da Little ta soma faɗa kenan da shigar su falon. Little, wace ce ita? Jawad ya jefo mata tambayar dan baya nan, yana can gidan abokin Abi. Gobe tare za mu je ka ganta, mai kama da ni ce. Kai Little, ban da ƙarya. Abi, zan mari yaron kafa. Ta ambata cikin nuna ita babba ce. A'a, ban da mari Ruma. A dai nuna masa ba kyau ƙaryata mutum. To ka daina cewa ana ƙarya. Ka san mami ma na dukan mutane in suna daina manyan su. Naji. Jawad ya amsa cikin tura baki saboda ya tsana a ce Little ta girme sa, domin ya kamo ta tsaye. Dama can girma ba wani mai yawa ne tsakaninsu ba, dan na shekara 1 da watanni ne. To masu saurare, a nan za mu dakata.